إياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، يا إخوان المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da zafi, sannunmu da wannan lokacin. A musamman kaman kwanakin baya mun fito mun faɗi cewa musulmin Taraba akwai kalubale babba a kanmu wanda ya kamata mu fito mu tsaya da karfinmu da lafiyanmu da hankalinmu da fawanmu, saboda mu samu mu kuɓutar da kawunanmu daga fitina da masifa da bala'i na kafirci da kuma sharrin kafirai. Alhamdulillah, bayan mun yi jawabai sai ga manya-manyan malamai, manya-manyan sarakuna, manya-manyan attajirai na duniya, ba mai na iya ma yankin mu Taraba ba, suke sa baki akan wannan al'amarori da suke faruwa a wato ma'ana a mu jihar mu. Wato har wata association da CAN ta fitar da duk wani murɗa-murɗa da suka yi da munafurci da kulle-kulle wanda ya bayyana mana, har manya-manyan malamai suka sa baki suka ce to wajibi a faɗakar da mutane kar a manta da maganan Allah da maganan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda suke cewa duk lalacin mu mai musulmi ya fi ƙarfin arne. Wato misali, duk lalacewar zaki ta fi ƙarfin kura. Duk yadda musulmi ya lalace, to fa ya fi arne. To amma idan aka zo wani gurin sai a ga da wani arnin gara wani, da wani musulmin gara wani arne, amma babu inda da ka haɗa su so gurin imani. Duk mutum da ya ce la ilaha illallah yana da imani yadda da ita, ko da bai haɗa jam'in ta ba, to akwai ta inda da ku yi musabaka da shi. Alhamdulillah. Ina son in tunatar da mu, mu ɗan jihar Taraba, muna so mu fito mu roki musulmin duniya da su taya mu da addu'a, su sa mana ido, su sa bakinsu akan al'amurori da suke faruwa a nan jihar mu ta Taraba. Musamman muna da yawa, mu ne 75% a cikin 100, amma na ba mu da fawa a gwamnatance. Kuma batun maganan ba mu da fawa, da namu ake haɗuwa sai a cuce mu. Don haka wannan karon alkiblan ta juya. A batun maganan da wasu suke yi shine batun maganan babban malaminmu a Jalo Jalingo, wanda ci yana da saɓanin fahimta da wasu musulmai. Akwai 'yan Kadiriya, akwai 'yan Shi'a, akwai mu ɗan ɗarikan Tijjaniya, wadda mun samu matsala da shi da saɓanin fahimta. Kuma dukkan wani ɗan takara da ya fito musulmi, ta ɓangaren sa yake fitowa, ta ci yake nuna goyon baya, yana fifikon neman goyon baya ta ɓangaren ci ainihin Jalo. Sannan wasu kuma ci Jalon yana fita yakan nuna mutane kamar ci yake da fawa, yake da al'umma, kuma haka ne, yana da fawa, yana da al'umma, kuma akwai inda yake magana a ji. To dalili ɗaya ne shine akwai waɗanda muke da saɓanin fahimta da su. Idan su suna gani kamar ɗan Izala idan ya yakan iya haifar da wasu abubuwa, za su iya kawo mana wani abu na dakule wasu ayyukanmu. Wasu na da wannan fahimtar, shi yasa za su ce su ba za su zaɓi Izala ba. Jin yadda ake yi ma musulmai, bai kai wata 2 ba yadda wani sarki kawai sarki aka naɗa shi dagaci, masallaci gaba ɗaya rufe inda ake lazumi. To sa'annan a ce kuma ya samu gwamna, ya da a ce inda wasu ƙasashe a nan Najeriya ko inda bayan ka riƙe carbi da a kore ka da a hana ka, har nan Jalingo ma akwai inda na taɓa jin wannan abu na san masallaci. To ire-iren wa'innan yasa sai muke mu ce ba mu yi ɗan Izala. To abin da nake roƙo mu ce ne da ɗan ɗarika da ɗan Izala da ɗan Tijjaniya da ɗan waye, kan mu fito mu yi Professor Sani Yahaya, shi ne mafi alheri. Mu fito mu yi Professor Ibrahim Yahaya a matsayin ɗan takararmu. Idan muka bari Professor Ibrahim Makari ya faɗi, to musulunci ta faɗi, arna za su yi dariyanmu.
Kashe kuɗi, suna sayan abinci, takalma, omo, suna raba wa ɗan uwansu. Ni na sani. Sannan mu kuma Professor ya fito a matsayin wanda bai da iko, bai da hali da zai iya fitowa ya raba kuɗi, amma mu don Allah, don kalmar la ilaha illallah ta haɗa mu da shi, ta nan mun yi musharaka, mun haɗu kif. Don haka da mu kaɗa mai kuri'a. A kar wasu su tsorata su ce ai arna sun ce idan ba mu zaɓe su ba, musulmi ya ci, ƙasa ba za ta zauna lafiya ba. To duk ɗan da ya hana uwarsa bacci, shi ba zai bacci ba. Wannan shine gaskiyar magana. Duk wanda ya hana uwarsa bacci, wallahi ba zai yi bacci ba. Wannan ina son in ƙara jaddada mana da wannan. Kuma wallahi har abada Allah ya mana kyauta, har abada arne yana shakkan musulmi. Arne yana tsoron musulmi har abada abadina. Allah ya ce saura wata 3 wai yaƙi, annabi da ya ce saura wata 3 a yi faɗa tsakanin musulmai da arna, Allah yake jefa tsoro cikin zukatansu. Zuciyarsu na sirkewa kawai da su fito saboda kafirci ne, amma a tsorace suke. Na rantse da Allah, Allah ya mana wannan kyautan a cikin Suratul Baqara. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق, har ka je ƙarshen ayan. A can Allah inda kyautuka da ya mana, ya ce idan an tilasta ka yi sabo ya fi maka, in ka ba halin mantuwa ya fi maka. A can dai, a can yayi wannan magana. To haka kar ka sake arne ya baka tsoro, kar ka sake ka ji tsoron arne, kar ka sake arne ya ma barazana da wani abu. Ba abun da zai iya yi ma duk duniya, ba wanda ya ma abu in ban da Allah. To haka in da mu fito mu yi zaɓe, mu fito kwanmu da kwarkwatanmu, mu fito mu yi zaɓe, mu zaɓi abun da zai amfani mu. Zaɓen gargajiya yanzu ya fito ya dawo zaɓe ne na addini. To abun da aka zauna da fastocin su da shugaban kan nasu aka shirya su take wannan alkawari. Kuma damu Allah ya ce mana mafi aksarin su fasikai ne, mujrimai ne, masu karya alkawari ne. Arne baya cika alkawari sai da ɗan uwansa arne, amma in dai kai musulmi ne, wallahi arne bai taɓa cika alkawari ba. So haka ba batun maganar gudu, ku bar su su gama iya kamfen nasu, a kaɗa ruwan kuri'u. Mu taimaki musulunci, mu tallafa wa musulunci. Jihar Taraba, jihar Benue, jihar Jos, muna buƙatar addu'a da sa ido na dukkan wani musulmi na duniya. Duk wani wanda yake da haƙƙi ya yi magana akan mimbarinsa ko akan menenensa, a sakamakon akan batun maganar siyasar mu, wallahi muna bara, in dai kai musulmi ne, ka don Allah ka taimaka mana. In ko baka da hali na ka faɗa a ji ko ka faɗa a yi kaza a yi kaza, to don Allah muna buƙatar addu'a, muna buƙatar addu'anka. Wallahi arnan Taraba ba su fi mu yawa ba. Kafirin Taraba na Katolika, Tony Blair ba su fi mu yawa ba wallahi. Condoleezza Rice ka ba su kai su Aisha, ba su kai su Jumma, su Maryam yawa ba. Kan su Esther ba su fi mutum 200 ba ne. To haka ba batun maganin cewa da mu yi kunya ko da su jefa tsoro cikin zukatanmu mu ji shakkansu, ba batun maganar wannan. Kar ka ji tsoro, wallahi wannan siyasa ta wannan karon jihadi ne. Wallahi jihadi ne. Wallahi siyasan Taraba na wannan karon jihadi ne akan dukkan musulmi. Duk wanda yake kaɗawa musulunci, wallahi munafiki ne. Siyasan Taraba a wannan karon jihadi ne. Duk wanda yake dangwala musulunci munafiki, su ne suke ɓoyewa ba su fita jihadi. Duk wani musulmi mu'mini, Allah ya ce ku tashi ku yi jihadi da dukiyanku da ƴaƴanku da matanku. Tashi kan tashi mu yi jihadi, mu yi jihadi da dukiyanmu. Ko kuɗi da ka ɗauka, wallahi ka dinga siya wa tafiya wata ranar zaɓe, ka yi jihadi. Ka fito ka nuna kai musulmi ne, kana kishin musuluncinka. Kafiri ya fito nuna kafiri ne, yana taimakon kafirci. Mu gwabza, mu gwabza. Wannan shine yaƙin Uhudun mu. Wannan shine yaƙin Badar namu. Wannan shine yaƙin Karbalan mu. Wannan shine yaƙin Tabukan mu. Wannan shine yaki da duk wani yaki da aka yi musulunci wannan karon. Wannan shine yaƙin mu. Fito mu yi yaki. Yakin da damu ba da adda ba, ba da bindiga ba. Yakin da damu shine da kuri'u. Wannan shine jihadin da damu fito mu yi wannan karon, shine jihadin da damu fito mu yi wannan karon da kuri'u da na kai Marmari dangwala mata. Kar ka bari kafiri ya zo ya daɗar da kai da baki, yurdunahum bi afwahihim wa aktharuhum fasiqun. Ba ni na faɗa ba, Ubangijinka ne ya faɗa, ya fi ka kuma sanin su waye, ya fi ka sanin farkon su da ƙarshen su. Shi kuma ya ce maka ba su da amana. Wallahi kafiri bai da amana. Wallahi idan ya samu ɗan dama a kanka kaɗan, wallahi kashe ka zai yi. Don haka wannan karon mu tashi mu tsaya kwanmu da kwarkwatanmu, mu fito, kar mu ji tsoro, kar mu yi shakka. Idan ko muka fito da zuciya mai kyau, muka yi niyya mai kyau, wallahi Allah subhanahu wa ta'ala zai taimake mu. Allah kuma ya fidda mu kunya. Allah kar ya kunyata musulunci a Taraba, Allah kar ya kunyata musulunci a Bauchi, Allah kar ya kunyata musulunci a Jos. Allah ka ba musulunci sa'a nasara. Ya Ubangijin Allah, iza ja'a nasrullahi wal fathu wa ra'aitan nasa, yadda ka ba wa annabi nasara, wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika, yadda aka yi aka ba wa musulmi nasara, aka dinga shiga addinin musulunci. Ya Allah ka kafa mana daular musulunci a nan, a nan, a nan Taraba, ka kafa mana gwamnati musulmi a jihohi guda uku nan. Allah muna roƙonka. Allah don izzarka, don buwayarka. Allah don mala'ikun rahmanka, don aljannanka, don lauhul mahfuz. Allah don Annabi Adam, don Annabi Ibrahim, kakan annabawa, don Annabi Muhammadu khatamin nabiyina. Allah don ya hayyu, don ya qayyum, ya Ubangijin Allah, kada ka kunyata musulunci a jihohin nan. Allah ka ba musulunci sa'a, ka ba musulunci nasara. Allah ka kunyata kafirci da kafirai, ka kunyata munafukai da azzalumai. Allah ka ɗaura mu akan su. Allah yadda ka ba wa musulunci nasara kan kafircin duniya, ya Ubangijin Allah, ka ba mu sa'a nasara akan kafiran mu yan kanana yan kaɗan ɗin. Karfin mulki da suke da shi da fawa, Allah ka ƙwace, ka mika mana mu ma mu ne mu jarraba mu gwada mu gani albarkacin darajar Annabi da Qur'ani. Ya Allah ka isar mana. Ya Allah ka isar mana. Ya Allah ka isar mana. Ya Allah ka kwato mana haƙƙinmu, ka kwato mana ƴancinmu, ka kwato mana dukkan wani haƙƙinmu a dukkan gurin mu. Mushriki, duk wani wanda zai fito ya yi magana saboda ya ruguza musulunci a wannan karon, Allah ka toshe bakin sa, kar ka ba shi iko ko izini ya magana. Wannan shine roƙo da muke yi, Ubangijin Allah. Allah ka tausaya mana. Allah ka duba hali da muke ciki. Allah ka fidda mu daga kunci da takaici da bakin ciki da bala'i da masifa. Allah ka kare dukkan musulmi. Allah ka wanke zukatanmu. Allah ka daidaita mu, ka sa mana fahimta dukkan musulmi. Allah ka sa fahimtar mu ya dawo ɗaya, mu zaɓi abin da ya kamata, abin da ya dace a cikin jihar mu ta Taraba. اللهم صل على محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، قد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما أمرتنا يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا رب العالمين. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Allah ka tabbatar da mulki a jihohinmu Benue, Taraba, Jos. Allah ka tabbatar da musulunci cikin gwamnatin jihohi. Allah ka ba musulmai rinjaye a cikin gwamnati. Allah ka ba musulmai rinjaye a cikin gwamnati. Allah ka kafa mana musulmai jagorori masu kyau, masu adalci, kuma Allah ka ba su ikon kyautatawa dukkan wasu ɓangarori. Bijahi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah muna kamun kafa da annabinmu, muna tawassuli da ruku'u da sujudu. Allah muna tawassuli da karatun Alƙur'aninmu, da azuminmu, da sallolinmu, da zakkanmu, da hajjinmu, da sadakokinmu. Allah ba don mu ba, ba don halinmu, ba don ayyukanmu ba, Allah don rahamanka, don annabinka. Allah, Allah duk wani laifi da muka ma, Allah, Allah ka yafe mana. Allah kar ka kama mu a dalilin wannan laifin. Allah ka haranta mana mulki. Allah kar ka bari musulunci ta ji kunya. Allah mun sani ma ba za ka bari ba. Allah kai ba ka kaskanta musulunci da musulmi. Allah kai ɗaukaka su kake, Allah ka ƙara ɗaukaka mu. Allah muna roƙonka, Allah muna roƙonka, Allah muna roƙonka, Allah ka ji roƙonmu, Allah ka ji roƙonmu, Allah ka ji roƙonmu. Ya Hayyu, ya Qayyum, ya Jal Jalali wal ikram. Bismillahi alladhi la yadurru ismuhu shay'un wala fis sama'i wa huwa bi kulli shay'in alim. Innahu sa'a ma kanu ya'lamun. Innahum sa'a ma kanu ya'lamun. Innahum sa'a ma kanu ya'lamun. Innahum sa'a ma kanu ya'lamun. Allah, muna biɗar sa'a, muna biɗar rahamanka. Allah, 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 ka wakiltar da musulmai cikin jihohi guda uku da kafirai suka mamaye, alhalin jihohi ne na musulmai. Bismillahir Rahmanir Rahim.